Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya ce a halin yanzu sun mayar da hankali ne wajen magance rikicin da ke faruwa a cikin jam'iyyarsu ta PDP. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya ce dukkan wanda aka kama da hannu a hare-hare wato a jihar zai ɗanɗana kuɗarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wata mata da ake zargi da hallaka ɗan kishiyarta a jihar. Jami'an tsaro a jihar Borno sun daƙile wani yunƙurin 'yan ta'adda na shirin kai hari garin Dambuwa a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 26 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya gudanar da wani taro a yunƙurinsa na kawo ƙarshen rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyarsu ta PDP ke fuskanta. Saraki ya gudanar da taron ne wato da ganawa wato ya gudanar da taron ne a jihar Enugu tare da wasu daga cikin manyan jam'iyyar ta PDP ƙarƙashin kwamitin sulhu da samarwa da jam'iyyar makoma a ƙasar nan. A wata wallafa da Saraki ya fitar, ya ce a yayin taron sun tattauna manyan batutuwa da suka shafi jam'iyyar tare kuma da lalubo hanyoyin da za su sake dawo da wato da dawo da jam'iyyar ƙimarta. A cewarsa, a halin yanzu sun mayar da hankali ne wajen samarwa da jam'iyyar mafita da kuma kawo ƙarshen matsalolin da ta wato da suka addabe ta. Saraki ya ce za su yi aiki ta wato ba dare ba rana domin ganin sun samarwa da jam'iyyar ta PDP hanyoyin nasara. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da gwamnan jihar ta Enugu Peter Mbah da tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Ɗankwambo da kuma tsohon gwamnan Bayelsa Seriake Dickson da kuma wato waɗanda suna daga cikin 'yan kwamitin na sulhu. Gwamnan jihar Taraba Kefas wato Agbu Kefas ya yi Allah wadai da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan mazauna ƙauyukan Mangu Lelo da ke cikin ƙaramar hukumar Karim Lamiɗo a jihar. A wata sanarwa da aka fitar, gwamnan ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da mazauna yankin ke ƙoƙarin komawa mahallansu daga gonakinsu. Kefas ya bayyana cewa ko kaɗan gwamnatinsa ba za ta amince da waɗannan hare-hare ba da ake ƙoƙarin naƙasa jihar. Gwamnan ya ce lamarin ya faru ne a yammacin jiya Juma'a, kuma harin ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama da ba a kai ga kammala gano adadinsu ba. Gwamna Kefas ya ƙara da cewa dukkan wanda aka kama da hannu a cikin hare-haren zai fuskanci tsatstsauran hukunci. Harin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan da wani hari da 'yan bindiga suka kai inda suka hallaka wasu manoma biyu a yankin Bandawa da ke jihar. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya musanta raɗe-raɗin cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Michael Owerri ya fitar a jiya Juma'a. Tsohon gwamnan na Kogi ya bayyana cewa mutanen na yaɗa wani faifan bidiyo ne wanda lamarin ya faru tun a shekarar 2022 da ta gabata. Yahaya Bello ya ce mutane na yaɗa tsohon bidiyon ne da nufin ya wato yana yaƙin neman zaɓen takarar shugaban ƙasa na 2027. Sanarwar ta ƙara da cewa mutanen sun ɗauko tsohon bidiyon ne suna yaɗawa domin haifar da rikici tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Yahaya Bello ya ce shi ma yana goyon bayan sake komawar shugaban ƙasa Bola Tinubu wa'adi na biyu na mulkin ƙasar nan, a don haka ya buƙaci mutanen da su yi watsi da raɗe-raɗin.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran da shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wata mata mai suna Zulaiha Shu'aibu da laifin hallaka ɗan abokiyar zamanta ɗan watanni 3 da haihuwa a ƙauyen Malari da ke cikin ƙaramar hukumar Soba ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Kakakin ya ce matar da ake zargi ta hallaka yaron ne ta hanyar amfani da maganin ƙwari. Mansur ya ce lamarin ya faru ne tun a ranar 13 ga watan na Mayu da muke ciki. A cewar sa, lamarin ya faru ne bayan mahaifiyar jaririn mai suna Maryam Ibrahim ta shiga banɗaki, inda kuma bayan fitowarta ta samu jaririn a hannun kishiyar tata. Bayan kuma ta bata shi, ta lura cewa yaron na fitar da wata kumfa tare da rauni a wuyansa. Sai dai ya ce a binciken da suka gudanar sun gano cewa matar ta hallaka ɗan abokiyar zaman tata ne da haɗin bakin ƙanin mijinta mai suna Muhammad Lawal, kuma a halin yanzu suna ne wato rundunar na neman sa. Kakakin ya ce wacce ake zargi ta amsa laifinta, inda ya ce za su tabbatar da ganin an yi wa wato wadda ake zargi hukunci daidai da abin da ta aikata. Ƙungiyar Association of Zamfara Northern Concerned Citizens ta yi kira ga ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle da ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar a zaɓen 2027 da ke tafe. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a jiya Juma'a a cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Muhammad Usman Moriki ya fitar. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa a zamanin da Matawalle ke mulki a jihar an samu ci gaba mai tarin yawa da nasarori wajen yaƙi da rashin tsaro tare da ƙarfafawa jami'an tsaro. Sanarwar ta ƙara cewa Matawalle ya yi abin a zo a gani sosai wajen tunkarar matsalolin rashin tsaro duk da ƙarancin kuɗi tun daga lokacin da ya fara mulkin jihar har zuwa lokacin da ya kammala. Ƙungiyar ta kuma soki salon yadda gwamnan jihar mai ci Dauda Lawal ke tafiyar da salon mulkin sa, tana mai cewa gwamna Dauda ya gaza samar da sauyi duk kuwa da ƙarin kuɗaɗen shiga da gwamnatin sa ke samu. Sanarwar ta ci gaba da cewa a lokacin da Matawalle na gwamna a Zamfara, ya samarwa da jami'an tsaro motocin aiki 200 tare da biyan su kuɗaɗen aiki a kowane wata. Sai dai ƙungiyar ta ce gwamna Dauda babu wani abin a zo a gani da ya samarwa jihar Zamfara tun bayan hawansa kan karagar mulkin jihar. Haɗin gwiwar jami'an tsaron Operation Haɗin Kai da jami'an sojin sama sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan ta'addan ISWAP da suka kai garin Damboa da ke jihar Borno. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Zagazola ya bayyana cewa a yayin daƙile harin 'yan ta'adda sun hallaka 'yan ta'adda 16 a musayar wutar da suka yi da misalin ƙarfe 1 na daren jiya. 'Yan ta'addan sun kai harin ne ta wato sun kai hari ga runduna ta 25 da ke Damboa da kuma kan gadar Azir, inda kuma suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan ta sama da ƙasa. Makama ya ce 'yan ta'adda da dama ne suka jikkata a yayin harin, yayin da 16 suka rasa rayukansu. Sai dai ya ce a yayin lamarin jami'an soji biyu su ma sun rasa ransu.
Duka duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Mu wuni lafiya.